Wanda ya ce, malam, idan mutum ya ji an ce an ga wata a wata ƙasa, shin zai tashi da azumi bayan suna da bambancin lokaci tsakanin awanni da sa'o'i? To ai wani abu ne mai sauƙi. Mu dai a Najeriya muna ɗaukan azumi ne da sanarwar sarkin musulmi. Shine idan sarkin musulmi ya sanar cewa an ga wata, sai mu ɗau azumi. Idan sarkin musulmi ya sanar ba a ga wata ba, sai mu dakata, mu cike kwana ɗayan nan, sai mu tashi kuma da shiran 30. Saboda kowace ƙasa tsarin da take yi kenan. Akwai kwamiti na manyan malamai da masana harkar ganin wata, wanda ba iya Ramadana ba, duk watannin nan 12 kwamitin nan suna bibiyar su tun daga kamawa kowane wata. Don ni da yake akwai sarkin malamai na Sokoto, duk wata sai ya turo min cewa ga binciken wannan wata zai fara rana kaza. Haka duk watannin nan 12 haka suke aikin su kenan. Masana ne, ƙwararru ne, gogaggu ne. In suka gani, to su ba su da iko su sanar, sai dai sarkin musulmi ya sanar. Shi sarkin musulmi ba shi yake zuwa ya ga watan ba. Kwamiti ne na manyan malamai da manyan masana. In an ga wata aka gaya musu, suka amince ya cika sharaɗin ganin wata, sai su gaya wa sarkin musulmi a matsayinsa na shugaban musulmi, shi kuma sai sanar cewa to an ga wata, a tashi da azumi. Wannan tsarin tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ake tafiya. Ba wanda zai ga wata ya sanar sai ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ake cewa tara annasul hilala fara'aituhu fa akhbartu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam anni ra'aituhu fasamahu wa amara an-nasa bisiyamihi. Abdullahi dan Umar ya ce ni ma na tafi cikin masu neman ganin wata, kuma aka yi sa'a na ga wata, na gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ga wata. Manzon Allah ya yadda da gani na, ya ɗau azumi, kuma ya sana kowa ya ɗauki azumi. Wannan shine hanya ɗaya sananniya. Shi wannan ikhtilaful matsale, lokacin Abdullahi dan Abbas akwai Sham, akwai Madina. So da haka akwai wanda ya ɗauko azumi daga Sham ya zo ya tara kuma ya sha bambanci da Madina. So da haka sai ya ce masa ba za su yi gamsu da ganin da aka yi a Sham ba. Ya ce a haka za a mara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kama malamai suka ce wannan fahimta ce ta Abdullahi dan Abbas. Da a ce yadda muke da sarkin musulmi a Najeriya, shi yake ba da sanarwa, a ce kuma shi ne na duniya, ai kaga shi kenan magana ta ƙare. Abin da ya jawo mana ba za mu iya samun haɗuwar ganin wata ƙwaya ɗaya a duniya ba, na farko bambancin lokaci, na biyu kuma rashin shugaba guda ɗaya na musulmi da ba mu da shi a duniya. Waye shugaban musulmi na duniya? Na duniya waye? Amma kaga abokan maƙotanmu su suna da shugaba na duniya, to mu ba mu da na duniya. To tunda ba ka da shugaban duniya, ya za a yi maka wani abu ƙwaya ɗaya na duniya kuma? Sai dai kowa ya amfani da yankinsa. Wanda suke kusa da mu sai mu ɗauka gaba ɗaya. To da Allah zai sa mu samu shugaba guda ɗaya, shi yake kontrolin duniyan gaba ɗaya, shi yake ba da umarni a yi, shi yake ba da umarni a hana, da ma ba za mu samu kamacin wannan yanayin ba. Rarrabuwar kan musulmi da rarrabuwar mu zuwa gida-gida, zuwa ƙungiya-ƙungiya, zuwa ɗariƙa-ɗariƙa, zuwa ɓangarori daban-daban, shi ya cutar da mu a duniya, yasa ba mu da sauti guda ɗaya, ba mu da murya guda ɗaya, ba mu da shugaba guda ɗaya. To wannan namun da ya rage dai shi za mu ta lallaɓa haka. In ka ce ba da kirki, kai kirkin gare ka shi ne. Saboda haka a taru a tafi gaba ɗaya shine daidai. Saboda haka muna fata insha Allahu a wannan shine. Kuma in kai haka to ka bi shari'a. In ma kuskure aka samu, kai ba daga gare ka ba ne, daga masu ganin watan ne. Kai ka fita a wajen Allah. Don an ce wace ka ɗau azumi, ka ce su ne. Sanarwa na ji daga sarkin musulmi. Kai sarkin musulmi yasa ka sanar? Ya ce kwamiti na naɗa su ga wata. Kaga ƙarshe ko da alhaki baya kanka ko saboda ka bi shari'a. Amma an ka ce sai ka gani, sai kuma Allah ya sa baka gani ba, ko sai ɗan ƙungiyar ka ya gani, sai zama ɗan ƙungiyar taka bai gani ba.
Kaga ka mayar da ganin wata ya zama ƙungiya, shi ko ba ƙungiya ba ne, shari'a ce. Ita kuma shari'a ba ƙungiyar kowa bace, nassi ne daga Allah da manzansa. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum, sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yatihi. Ku ɗau azumi dan ganin wata, ku sauke dan ganin wata, shikenan. Idza ra'aytumuhu fasumu wa idza ra'aytumuhu fa'aftiru. In kun gan shi ku ɗauka, in kun gan shi ku sauke. Sai aka dangana ganin gare mu gaba ɗaya, saboda ko ɗaya daga cikin mu ya gani. Mazhaban Malikiya ne ba sa yarda da ganin mutum ɗaya, sun ce mutum ɗaya zai iya kuskure, amma a sauran mazhabobi mutum ɗaya ya isa. Malikiya dole sai mutum biyu ko jama'a mustafida, mutum biyun sai amintattu, sai masu adalci. In kuma mutane da yawa suka gani, to ba magana kuma neman adalci, tunda abu ya zama mustafidi, ya zama kowa ma ya gani da yawa. Kuma dama ana shiga Ramadana ne da abu biyu, ko a ga wata ko a cika Sha'abana 30. Ba ka da wata hanya ta uku. Ko cika Sha'abana 30 in ba a ga wata ba, ko kuma an ga wata a daren 29, sai a waye gari ranar 1 ga watan Ramadana, kowa sai ya tashi da azumi, ya yi niyya tun da daddare. To Allah ya ba mu sa'a. Na yi bayani a cikin huɗuba yadda ake shiga, mutum sai ya koma huɗubar da muka yi ɗazu ta Juma'a. Wanda ce, malam, ina buƙatar addu'arka, zamani da mijina ya ƙi daɗi sam, kullum abubuwan sai addu'a kawai. A roƙa min Allah ya bani haƙurin zama da shi ko kuma ya kawo wata mafitar. Wannan mata mai hankali ce, abu ya dame ta a cikin gida, harka iyali sai haƙuri. Shi aure da kake ganin sa sa'a ne, shi yasa daga cikin abin da zaka dogon ga roƙon Allah, rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin. Kun ga qurrata a'yunin, me ma'anan fassarar qurrata a'yunin? Sanyin ido. Kai ta gaya wa Allah, Allah ka ban matar da za ta sanyaya min ido, ka bani ƴaƴan da za su sanyaya min ido. Kaga aka baka tashin hankalin mace, aka baka tashin hankalin ƴaƴa, duk arzikinka da kuɗinka da karatunka da iliminka, wallahi ba za ka ji daɗin zaman duniya ba. Domin duk ka gama rigimar gida za ka koma kuma ka tarar da sabuwar rigima. Fitinanniyar mace, rigimammiyar mace, ko fitinannen miji, rigimammen miji. Kuma rigimar miji da mata ba wanda ya gani sai Allah. Shi sa Allah yake cewa ku ji tsoron Allah. Sai mutum ya ta'azabtar da matarsa kuma ya fita baki. In an zo ya yi kicin kicin, sai dai kawai kaga tana zubar da hawaye. Ya je kuma ya gaya babanta, ya buga babanta waya, ba ta da kirki, ba ta da mutunci, ba ta da da'a. Akwai wanda zai dake ta kuma ya je ya ziga iyayenta su zo su ƙara dukanta, ya ci mutuncinta, ya wulaƙanta ta. In ta waya gida ce, in kika zo, in kin fita ba nan ba. Sai ka ga mace ta haɗi zuciya ta mutu. Wani kuma ya samu rigimammiyar mace da ka taho gida sai ka ji kamar ana daka, ana lugudan turmi a kirjinka. Allah Allah kake gari ya waye kai wanka ka fita. Tsoro kake dare ya idan ka dawo, saboda ka san me ka aje a gida. Ta dinga maka musifa kenan, komai sai ta ma musifa. Ko ba yadda za ka yi, ka sake ta a ce baka da mutunci, ka saki aure, ka riƙe ta kuma ta azabtar da kai. Ya zama kamar garwashin wuta ɗin nan da aka ce in ƙarshen duniya zo sunna zai zama almutamassiku bi sunnati kalqabid ala jam, wanda ya riƙe sunna ta kamar an ɗora masa garwashin wuta ne a tafin hannu. Ka saki ka yi asara, ka riƙe kuma kana ƙwanƙona. To wata mata za ga musifaffiya ce ta ƙarshe, tana tashin hankalinka, ta hana ka nutsuwa da kwanciyar hankali, kuma ga 'ya'ya tsakaninku. In ka sake ta, wa zai riƙe 'ya'yan? In ka riƙe ta kuma ba daɗi. In ka sake ta, wanda bai san me ya faru tsakaninku ba ya ce kaga ya kasa haƙuri, nan ku ƙure haƙurin naka akai. Su ka zaman miji da mata da kuka gani, kowa yana sa'a, kowa yana rashin sa'a. Wata ran sai Allah ya kawo miji na kirki da mace ta kirki, duk mutanen kirki ma a zauna lafiya. Wata ran kuma sai alkhabisatu lil khabisina, in kana jin damba sai ka samu ita ma yan rastilin ce. In ka iya a shari'a huɗu, ta iya 20. In ka zagi baba, ta ce baba bai fi baba ba, ta ɗauko wata mai maiko ta maguza ta jefa ma. In ka riƙe mata ɗan kwali, ta riƙe ma rawani. In ka ci kwalarta, ta ci kwalarka. Duk abin da kake ji to ita ma ta iya, sai ka yi abin da za ka yi.
Ka samu daidai da me zai kai tana cewa ni daidai da kai ce, yi ɗan mara in yi ɗan mara, maƙota su ji ana ta dambe. To kaga an haɗu kenan, kowa yana ɗanɗana koɗarsa. To wata ran kuma zai ga matacce ta kirki, sai Allah ya jarabce ta da mijin da ba shi da kirki. Ta dafa masa abinci, ta gyara masa gida, ta kula da 'ya'yansa, ta yi musu tarbiyya, ya zo ya ci abincin ya bal da kwanan, ta gaishe shi ya ƙi amsawa, ba ta da lafiya kasa ce mata ya jiki, komai da faɗa, tana iyayensa tana lallaɓa shi. Wani ma sai ce in kika fita a bakacin aurenki, yana mata barazana da saki, hatta fita ma ya ce a bakacin aure, in kin ci kaza a bakacin aurenki, komai a bakacin aurenta. Tare da mace a zaune komai duk motsi a bakacin aurenta, tare da za ta sa kanta, saboda tana son ta zauna, ba ta son ta fita. Kaga wannan sai dole ka tausaya mata, ta kai ƙara gidansa a ce ki ta haƙuri, ki ta haƙuri. To irin wannan mata abin tausayi ce. Wata ran kuma mijin da yake samun shi kuma yake samun mutumin kirki salihi na Allah, malam mai nagiri, sai Allah ya jarabce shi da wata fitinanniyar mace ki ta ɗaga ma hankali. To kun ga ashe dole ka yi addu'a, ke ma ki addu'a tun kafin a yi aure ake fara addu'a, ka cire son zuciya kuma ka yi addu'a. Sadaka baiwa Allah, muna taya ki da addu'a, Allah ya kawo miki sauƙi, Allah ya kawo miki mafita. Wa may yattaqillaha, wannan aya ta zo a cikin suratul talaqi ne ai ko? Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuhu. Wannan aya ta zo a cikin suratul talaq wanda ake magana akan rabuwa, sai kuma Allah ya ce wa may yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wata matar za ta rabu da mijin, sai ta je ta samu wani na kirki da za ta dinga murna ƙara da ta fito. Wata kuma na kirkin ta samu take ta masa azaba har ya rabu da ita, in ta samu wanda ya fi kirki ko ya fi rashin mutunci kuma sai tana cewa Allah sarki, ina ma na zama a gidan Malam Mudi, Allah sarki Malam Mudi, Allahu akbar, na ta azabtar da shi, yanzu gashi na gamu da mai azabtar da ni. Yasa Allah ya ce wa in ya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati. In abu ya ƙi aka rabu, kowa zai haɗu da abin da zai haɗu da shi daga bayan nan. Kai in kai ne mai kirki, Allah zai haɗa ka da mai kirki. In ita ce mara kirki, za ta haɗu da daidai ita. Sai da shi yasa kullum mata nake ba su haƙuri. Wata ta ce malam kullum na bugo maka sai ka ce na yi haƙuri, ce ki ci gaba da haƙurin, ki bawa Allah, in yana cutar ki Allah ya gani. Zaman aure kike, ibada kike yi, batun daɗi ma ki cire shi kawai, ki mai da abin ibada. Ibada kuma ana yi ne don neman aljanna. Allah zai kawo miki mafita. Nace saboda in kika fita yanzu, maza su wasu suna wulaƙanta mata saboda sun ga mazan suna wahala. Akwai wacce ta bugo wata ce wallahi malam yau shekara ta 13 ina zawarci, ko mutum ɗaya bai gani ya ce yana so ba, ko aljani ko nace ba wani aljani, wallahi lokaci ne bai ba. To wasu kan yi amfani da wannan ganin mata sun yi yawa kuma suna neman maza babu, to ta cikin gida sai ya taimata barazana, in kika taba kaza, in kika murda min talabishin a bakacin aurenki, in kika kunna min AC a bakacin aurenki, in kika yi kaza, duk komai a bakacin aurenta. Sai ganta a gida a zaune kawai ta nutsu, komai ta kalla a bakacin aurenta. To kaga fi sabilillah ya ake wannan, kuma auren naka ne. To da ka baiwa Allah, Allah ka miki mafita. Don Allah malam ina neman addu'a ka da ta yan uwa ɗalibai akan ƙanina da ya ɓata tun 2 ga watan Disamba, har yanzu babu labarinsa. Allah ya saka da alheri. To Allah ya sa a ganshi, Allah kuma ya kawo masa mafita. Akwai tashin hankali ka nemi ɗanka ko ɗan uwanka ko mata su nemi mijinsu ba su gan shi ba. Akwai ɗan uwa da muke karatu da shi, Malam Ismaila Mangu, shi ba ya gamu da jarabawa, a yi masa addu'a Allah ya kawo masa mafita. Jiya ina kan hanyar Abuja sai aka bugo min waya cewa matansa sun zo gidana su biyu, sun yi ta buga wayarsa ba same shi ba. Na ce to me ya faru? Suka ce daidai kamar da rana haka akwai kanwarsa ta zo daga ƙauye, sai ya ɗauke ta a mota zai kai ta kasuwa ta siyayya, ya kai ta tasha ta wuce gida.
Yana fitowa sai ga wasu mutum a ƙofar gida, sai ce masa, "Na zo gurinka." Sai ce, "To ai ban san ka ba." Sai ce, "To ga waya zan kira." Sai kuma ga wata mota ta zo da mutum biyu. So da haka sai suka ce sun zo ne za su tafi da shi. Da haka sai sauke kanwata, sai ce ta koma gida. Sai suka sa shi a gaba suka tafi da shi. To matan suka ce tun suna buga wayarsa tana ta ringing har zuwa la'asar, daga nan wayar sai ta daina ringing gaba ɗaya, aka kashe ta. To suna gaya min haka, sai na bugawa police, na ce da Allah su bincika mana, akwai wani malami ɗalibi an kama shi, limamin Juma'a ne a masallacin AY Mai Kifi da ke Wudil. Da Allah su bincika mana ko yana hannun police. Suka ce anya, amma dai za su bincika. Daga nan na kirawo anti-kidnapping, su ma na kirawo OC anti-kidnapping, na ce da Allah bincika. Ya ce to turo masa lambar, za su yi dictating su gani ko yan kidnapping ne suka kama shi. Tun da ka rasa naka za ka yi ta tunanin ko kaza ko kaza. Na kira ofishin DSS, su ma na ce ko a ofishin DSS aka kama shi, da ka san mutum yana maganganu dole wata za a ce ya faɗa abin da bai kamata. Su ma DSS da farko suka ce ba su suka kama shi. So daga baya kuma sai suka yi min waya cewa su suka kama shi akan wai yayi huɗu ba Juma'a, yayi wasu maganganu da ana zaton za su iya kawo tashin hankali akan zaɓe. To da ce to yanzu ya za a ba mu beli? Sai aka ce ai sun garzaya ma kotu, sun nemi alkali ya ba su dama su ci gaba da ɗaure shi har zuwa sati guda. Sun garzaya kotu, alkali ya ba su dama su ci gaba da riƙe shi ba beli har sai an yi sati guda, daga nan za a yi magana. Za ka sai na ga iyalansa cewa su kwantar da hankalinsu. Dama tsoron da muke farko mun san a hannun wa yake ba, inda baka ga miji ba, mata ba su ga miji ba har kwana guda, ba waya ba sako, ba wani guri ya je ba. To kaga dole hankali ya tashi. Nace to kwantar da hankalinku, yana hannun DSS, kuma sun je kotu, alkali ya ba su dama su ci gaba da riƙe shi zuwa sati guda. So za mu nemi lauya mu bincika mu ji me yayi. To shine aka ce abin da ya din shine yayi maganganu a huɗu basa waɗanda akan zaɓe da za a yi, kuma ana zaton maganganun sa suka tashi hankali. Na ce a to wanda ma suka yi tashi hankali har suka kashe mutane, su an ma sake su, balle wanda ake jin ana jin shi bai yi tashin hankalin ba fa. Sannan da ya maganar ba a yi tashin hankalin ba, maganganun za su iya kawo tashin hankali, ba a yi ba, shi bai tashin hankalin ba, kuma ba su kawo din ba tukuna, amma ana zato. To kaga sai a da abin da na shina, idan zaɓe ya kusa, jami'an 'yan sanda da DSS sukan kira malamai da shugabannin al'umma su ɗan yi mana bita haka. To da Allah malamai ku ne iyayen al'umma da sarakuna da masu faɗa aji, da Allah a gaya wa mutane a wajen huɗu ba a kiyaye baki, kada a faɗi wata magana da za ta kawo fitina ko ta kawo tashin hankali ko a kawo rarrabuwa ko kaza kaza. Ku yi magana akan a yi zaɓe lafiya, kowa ya fita ya zaɓi wanda yake so, kuma ya addu'a Allah ya kawo lafiya da zaman lafiya. Da haka suke mana. Amma wannan sai na ji shiru. Har na tuntuɓe su na ce mun ban ji an kira mu an ce mana mu yi magana akan Allah kawo zaman lafiya ba, sai dai mu muke ta yi, tunda muna kowa ma yana son zaman lafiya. Kai baka so? Kowa yana son zaman lafiya, da haka ba mai son ai tashi hankali. Amma mutum ya yi maganganu sai a kira shi. Da malami da ba sa riƙe malami, in aka kira ka sai a ce haba a karama kalla. Ka san ya fi wa malami ciwo a ce haba a karama kalla da girman ka, ana shugaban al'umma ka yi maganganu, a ba malam da Allah a kiyaye, da Allah a kiyaye. To malami sai ya fi jin nauyi, ya fi jin zafi a kira ka a ce baka kyauta ba, aba malam wannan huɗu ba taka ai sai ta kawo fitina, da Allah malam a kiyaye gaba. Da irin wannan ya fi sai ka ga mutum ya ce insha Allah za a kiyaye, sai a dan masa rakiya bakin mota, in ma da dan wani dan abin nan haka na wani dan ambulance, ya ce wannan ko malam ai ce fa ne, siyasa ce ta zamantakewa. To sai ya fi jin kunya da abin nan. Amma ka kama mutum ka ce ya yi maganganu, da ya yi maganganun sun tada hankalin, to ai kaga wannan abu ne da ya kamata shi ma a jakunansa cewa ya za ka yi maganganu a kara makalla su kawo tashin hankali, ko kuma kai da kanka ka jagoranci tashin hankali. Amma idan maganganunka za su iya bayar da tashin hankali ba riga an yi ba, to sai a ce je ka malam ka janye maganganun nan, ce don Allah jama'a ka ai tashin hankali. Kaga yayi magana ya janye maganarsa, an girmama shi, an girmama kuma kujerarsa da sauransu. Haka daga can ma masallacin Juma'an suka bugo min, su ma suka tambaya me ake ciki. Nace to yanzu dai na tuntuɓi akwai lauya Na tuntuɓi lauyan, ya ce eh wallahi shi ma dai ya yi magana da alƙalin da ya bayar da wannan oda cewa ci gaba da tsare shi har zuwa sati guda. Da ce to yanzu da Allah iyalansa akwai matansa guda biyu da 'ya'yansa, kuma ɗana Huzaifa yana auren 'yarsa, so muna so da Allah ba su dama su je su gan shi, don har yanzu hankalinsu bai kwanta ba, kawai labari suke je, su je su gan shi su gaisa, in ya so a bari zuwa sati gudan idan ba a karya odar ba. In kuma odar an ba da dama an ma sallame shi, to shikenan, ko ba sallame shi ba har sai satin, to a ba shi dama iyalansa su je su gaisa da shi, su koma gida hankalinsu ya kwanta. To da haka yana buƙatar a taya shi da addu'a. To muna fata Allah ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya, Allah kuma ya zaɓa mana na ƙwarai.